Freedom, peace and unity.
Gaske jagorori ne manya wayanda tabbas idan ka gansu sun iya jagoranci a ko'ina. Duk inda ka gansu, duk inda aka sa su a jagoranci, za su tafi insha Allah. KD, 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 masha Allah. Za ku ji sunansu before su hau stage. Za ku ji sunansu ɗaya bayan ɗaya. Za ku gansu suna haurowa kan stage. Za ku gansu kan kujerunsu da aka shirya musu insha Allah. A ciki muna da Alhaji Musa Abdul Latif, yawwa. Sannan a cikin su kuma muna da Mrs. Taufik Ajala, muna da Malam Oluku Ola Abdulrahman, muna da Mrs. Koforola. To, Allah sa na faɗi sunan daidai, dan dai ka san ni Bahaushe nake, ba lallai in iya faɗin sunan yadda ya kamata ba. Ina neman afuwa in ma na yi kuskure a cikin wannan faɗin suna. Masha Allah. Sannan muna da Mr. Sharifuddin. Yawwa, wannan manyan mutane ne waɗanda za ku gansu a kan stage insha Allah. Muna da Alhaji Yahaya Aliyu, muna da Murtala Attahiru Ɗan Sadau, muna da Mubarak Sa'idu, muna da Hafizu Sani, muna da Hajiya Aisha Bala, muna da Hajiya Rikayya Bala, muna da Hawwa'u Muhammad. Duka a cikin wannan taro za ku gansu manyan mutane ne, musamman ma mutanen da suke a cikin garin Zamfara, Gusau. Zahiri an ce mana manyan mutane ne. Insha Allah yanzu za mu na roƙo a ɗan tashi tsaye, za a yi national anthem domin ya zamto cewa mun yi taken ƙasarmu. Daga nan sai a fara abin da ya kawo mu a wannan guri in Allah ya so yarda. Da Allah ina so a ɗan tashi tsaye insha Allah. Yawwa, ɗan tashi, bismillah.
Namiji zai iya yi, an ce mace ma za ta iya ƙoƙari. Haka ne ko ba haka ba ne?
Woman can do later.
A woman can do later ko better da Allah?
Later ne kawai.
Later ko? A woman can do better ko later? Sun ce better, Allah tafa masu da Allah. Yau ne time in our midst, all the way from Kwara State, Ilorin, Mrs. Kofo. Magana ake yin ababe da dama. To become healthy in life, there are things you need to take care of. Shi yasa ka ga iyayenmu da suke gabata, ka ga mutum ya kai shekara 80 bai da wani lalura da yake fama a cikin jikinsa. Ka ga mutum ya kai shekara 90 bai da wani lalura. Amma a yanzu in ka ga namiji ya kai shekara 30, zai fara ce wallahi bayana, zai fara ce kafana, zai fara ce menene, because a lot of things that happen, ba mu iya maintaining miye ne jikinmu gaba ɗaya yanzu. Sai yasa zaka ga da dama in ka shiga asibiti sai ka ga mutane, wannan ya ce ina da wannan rashin lafiya, wannan ya ce ina da wannan rashin lafiya. To wannan rashin lafiya me yake kawo shi? Na farko, to become an healthy someone, there are some things you need to take care of. Shine ake kawo mana food pyramid. Me ake kira food pyramid? Food pyramid shine ya yanayin da ya kamata muna ci abinci. Yanzu akwai wanda ya ci tuwo shinkafa da safe, da rana zai ce zai ci sakwara, da dare zai ce zai ci waina ko wani abu. A dinga mai da abu guda ɗaya, sai mu ce muna ci abinci. An ce in muna so mu ci abinci, muna buƙata carbohydrate. Me ne carbohydrate food? Duk abincin da zai baka ƙarfi ka samu dama ka yi aikin ka na rana guda ɗaya. Yanayin carbohydrate food shine tuwo shinkafa, tuwon gari, sakwara, semovita da sauransu. Su ne muke kira carbohydrate food. Saka ji da ka ci abinci mai nauyi a cikin jikinka, abincin nan zai baka dama ka samu ƙarfi da zaka iya abin da ya kamata ka yi a rana guda. Duk wanda ya ci abinci mai nauyi da safe, in ya daɗe a wajen zama ma sai ka ga bacci ya kwashe shi. Amma da ya fita immediately, sai ka ga mutumin nan zai iya aiki da dama a ranar nan. Shi aka ce mu dinga ci wannan 5%, saboda da safe an ce ka ci abinci kamar sarki, da rana an ce ka ci abinci kamar dan sarki, da dare an ce ka ci abinci kamar bayi. Saboda da rana, da safe nan in ka ci abinci kamar sarki, za ka samu dama ka yi aikin ka wanda ya kamata. Da rana abincin nan akwai wani su raguwa a cikin jikinka da ba su kare ba, su za ka iya ci da dama. Da rana ka ga an ce dan sarki, abin da zai iya safe ya ci irin fruit da sauransu, a ce ai mu manya ne. Da dare an ci ka ci Abinci, kaga in an ba bayi abinci, abin da aka bashi dan ya samu dama ya yi aikin bawan shi ne, amma ba wai ya samu abinci ya koshi ba. So da dare na ana bukata ya zama jikinmu ya zama empty, saboda we have some things in our system wanda suke detoxifying jiki gabaki daya. Da dare ne suke fara aiki. Kamar ko da yanzu in mun duba kidney, a lot of people suna fama da kidney disease. Saboda me? A lokacin da ya kamata kidney din na ya fara aiki, shine kai ka dawo daga wajen aiki kamar karfe 5, sai ka doko abinci mai nauyi ka zuba mai. Abun nan bai samu ya wanke a cikin jiki, sai ba zai samu dama ya yi detoxifying na jiki gaba ɗaya ba. Sai ka ga mutum ya ce baya na yana ciwo. Majority of people, most especially maza, abun da muke yawa complain a kan shi shine baya. Sai ka gan ko ina ana ta yawo da maganin zaman namiji a cikin gida, wannan ya fara maganin namiji, wannan ya fara maganin namiji. Me yasa? Mu namiji in ji ba namiji muke ba ne? Ya kamata ce we are in good order, wanda zai zama ko da Allah ya baka dama ka yi aure mata hudu, sai ka yi sallama, ba abun da kake da shi na matsala, in dai jikinka is well okay. Amma da ya zama ka fara yin wasu abun da ya kamata, da ya zama yana kashe jikinka, sai ga uwar gida yana complaining, a ce mijin amarya menene menene, a ruga wannan duk maganan na Hausawa, sai a gaya maka gabaki daya. Wannan carbohydrate food shi, in dai mutum ya take things in order, sai ka ga abun is in good order. Na biyu, we have abun da muke kira proteinous food. Me proteinous food? Su ne abun da suke ba mutum karfin girma a cikin jiki, misalin nama, koi, da wake, da wannan ababe da muke kira proteinous food. Me ne ake bukatar su a cikin jiki? Muna bukatar su 15%. 15% din su shine zai kara girman mutum a cikin jiki. Amma sai ka ga wani dattijo wanda yake da shekara 60 ya je wajen mai suya ya ce nawa kaza, a ce kaza 2,300, yanke mai guda biyu. Ka je wajen mai nama ka ce kana da tsoka, a yanke mai na dubu kaza. Wannan abubuwa sai sun doka awanni a cikin jikinka, wanda ka ci yau ma sai ya kai kwana 3 kafin yi digesting a cikin jikinka, kuma gobe sai ka maimaita. Shi ne sai ka ga wani ya ce e duka kafan shi ma ya zama mai matsala. Sai ka ji mutum yana da hawan jini, an kira sunan shi kawai, ko mota ne ya yi oda, sai ka ga ya duka, hankalin shi ya riga ya wuce gabaki daya. Wannan abun da mutum yake ci nan, in baka kiyaye da kanka ba, in baka kiyaye kanka ba, sai ka ga gabaki daya abun ba zai tafiya wanda kai kake kamata ba. An yi mai magana, an ce yi magana da Turanci. Da Allah, akwai wanda bai jin Hausa a cikin mu a nan? If you cannot speak Hausa gaba daya. Da Allah a tafa mata da Allah. Ai sanadiyar ta zan zama Bature. Ko in yi da Yarbanci yare na kawai a ci gaba da komai. Hello? Hello? Now what we are saying is that akwai wanda bai ji Turanci gaba daya? To, a dinga yi shinkafa da wake ko a hada da gishiri da na yaji, a zuba manja kawai a wuce gurin. Hello? If you are happy to be here, please put your hand together for yourself. Now we have proteinous food. Wannan proteinous food, an ce we need them 15% in our body system. What are the essence of proteinous food in our system? Just to make one to grow in the body. But you find somebody that will say, "Okay, I need four egg." What are you doing with the four egg? Only one egg is okay for you per day. It's not until when you take a lot of things, when the one that will be available to make value into your system has been into the system, everything will be all right. So you don't need to consume a lot of protein, most especially if you are above 40 years. So you need to reduce it and minimize it, because we have a lot of cells in our system, and all these cells, they started dying gradually, gradually as we grow up. But what wake up all these cells is what we take into our system. So in mutum ya ci abin da ya zama proteinous food, ba bukata abun ya yi yawa a cikin jikinka da ka fara girma. Next thing, muna bukata fresh fruit and vegetable. What are fresh fruit and vegetable? A arewa gaba daya ana kokari a kan wannan. In dai fruit and vegetable ne, ana kokari. Sai ka ga mutum ya ce a bani tuwo, a zuba mai miyan kuka, a sa mai ganye, a sa kaza da masha Allah da sauransu. In za a kashe shi gaba daya, sai a doko danyen Maggi sai a zuba a ciki. Kaga duk abin da kake so ka ci nan, they are very effective for your system. Amma ka doko danyen Maggi, Maggi da bai da wani abu a cikin jiki, sai ka zuba shi. Danyen Maggi nan sai ya fara kashe jiki. Sai ka ga a lot of people, we have two type of cells in our system. Muna da white blood cell and red blood cell. White blood cell din nan, me ne aikin shi? Misali yanzu in mutum ya samu wani rauni, sai ka ga fari jikin nan zai fara fari, zai yi haske a cikin jikin nan kafin jini ya fara fito. Wannan, those are the soldiers guiding our system. Misali yanzu a ce kasan Zamfara an ce wasu za su shigo. Kaga a bakin border gabaki daya, in an zuba sojoji da bindiga, duk wanda zai shigo zai ji tsoro. Amma a ce ga bakin border wanda aka sa ba su da bindiga, da sun ga wanda suke da bindiga, dole su bar border. Are we safe? We are not safe. So Shi yasa ake buƙata a ci danye abu, fresh fruit and vegetable, wanda za su iya taimake jikinmu, da zai zama white blood cell ɗin nan su samu ƙarfi, da ko da wani yana da wani cuta kusa da kai, ba zai sa wannan ya shafe ka ba. Hello? Amma mu yi avoiding wannan Maggi. Saboda if you want to know how Maggi is very harmful to your system, in ka kai gida yau, ka samu wani Maggi, kowane kala, ban ce ko ne ba na kalla Maggi, kowane kala ne ka doka, sai ka duba inda yake da haske a cikin jikinka, sai ka sa Maggi din na raw, ka dan zuba ruwa kadan, small little bit water, sai ka banna abun na a cikin jikinka, ka daure shi. After 3 hours, ka je ka buɗe wurin nan, wurin nan zai koma baki ne dal. Hello? Sai ka duba ya ne abu yake zauna a cikin jikinka. Wani ma sai a ce, "Kai, wannan miya na bata yi sokwai-sokwai ba, a kara mai Maggi." Hello? Hajiya, ina kike? Da Allah kawo min gishirin na, wannan bai yi ba. You are taking raw this thing. So wannan abubuwa sai ka ga mutum ya fara tafiya, mai shekara 70 a ce ya fara dukawa, mai shekara 60 ya koma dattijo a Najeriya yanzu. Wanda zaka ga wani mai shekara 60 ma in ya sa wando da jeans a can kudu, sai ka gan shi kamar a ce wannan ƙaramin yaro. In an fara hidima shi ma zai iya gudu. So me yasa ya zama namu nan muna fama da wannan abu? Sai mu duba yanayin Maggi. Wallahi cinikin Maggi da ake yi a duk Najeriya gabaki ɗaya, in an cire cinikin arewa gabaki ɗaya, Maggi sun kasa kenan, ba su samu ciniki. Ina karya? Hello? Ba na arewa ne muke ci Maggi da yawa ba? Wani ma in ya shiga gidan abinci ya sa mai Maggi ma sai ka ji tsoro, ka ce, "Kai, wannan fa." Sai wani ya ce, "Kai, kai ba ka san daɗi ba ne, miyan na ta yi sakwai sakwai." Hello? After this one, we have whole grains food. What are whole grains food? Whole grains food are food wanda suna da counting, abun da zai iya kirgawa, kamar dawa, gero. Kaga nan muna cin dawo da ake ce fura ne ko sai a kara shi da nono, a sa dan suga kadan. All those things, they are very good for our system. Mutum ya doko masara, ba wai sai ka kai shi a ce a fida bayan nan ba. In da an riga an fida bayan nan, ya koma daga whole grains ya je wajen carbohydrate. Saboda bayan nan shine muke kira nutritional supplement wanda zai taimake jikinmu. Dan duk cells ɗinmu gabaki ɗaya, we have more than 1.2 trillion of cells in the system. Amma abun da muke ci kullum suna kashe wannan abubuwa. So da mutum ya doko masara na ka ci shi tare da dusan nan da kai kake ba awaki to menene da ake zuba ma wannan, we need them in our system. Sai ka ga mutum ya shiga bandaki ya fara, a ce Alhaji in ya shiga ai minti 30 yake yi, ka duba sai minti 30 na ya cika. Mutum ya fara nushi kamar an sa mai zai aiku a cikin wajen likita. So we need to be taking all those things, za su sa jikin mu su yi soft. Sai ka shiga bandaki ka yi toilet ɗinka lafiyan ka kalau. So wannan abubuwa sai ka ga abun nan sai dinga sa mutum ya shiga bandaki ya daɗe. Wani ma an saba da shi, in ya shiga bandaki sai an je da newspaper, ya ce, "Ai ne na yawa guda ne." Wani zai ce, "Na yi tafiya, jikina ya san gida, in dai na yi tafiya ne wallahi ba na yin kashi sai bayan sati guda, in na koma gida shi ne zan yi kashi." I think your system is okay, you need to go to toilet. Are we together? Wannan abubuwa ne muke rasa ga baki ɗaya yake kawo muna matsaloli abu. So a nan zan yi magana a kan matsala guda ɗaya wanda muke kira kidney problem. Hello? Muna kira shi kidney problem. Me ne kidney problem? Kidney, abin da muke kira kidney a cikin jikin dan adam, kidney shine wani abu wanda shi kidney ɗin nan yana hoton kamar wake a cikin jikin dan adam. Wannan kidney ɗin nan yana hoto kamar wake a cikin jikin dan adam. Kuma me ne aikin shi a cikin jikin dan adam? Shine kamar rayuwar dan adam gabaki ɗaya. In mutum bai da kidney, kidney guda biyu ne muke da shi a cikin jikin mu gabaki ɗaya mu, da namiji da mace. Wannan shine muke kira kidney. Hello? Wannan shine kidney. Kowa ya gan shi ko? Eh, ya je ta akwai nauyi. An gani ko? So wannan kidney is a communicative something wanda yake magana da baya inda namiji yake yin fitsari. So wannan kidney sai ka ga in mutum ya daɗe ya riƙe fitsari da dama, bai yi fitsarin na ba, sai ka ga fitsarin na is a chemical substances wanda bai da amfani a cikin jikin ka da yake so ya fito. Kai sai ka riƙe shi. In ka duba akwai wani layi a nan. Mutum kafin wannan matsala ya zo, kaga bai kamata.
A ce mu ne za mu ja ma kanmu wannan matsala. A ce ni da nake talaka ne karan kai na ban da kuɗi, kuma a ce na samu irin wannan matsala, to sai a ga mutum yana yawo masallaci, da Allah a taimaka min, da Allah yi min. Kana iya kiyaye tun yanzu, saboda babu wani matsala da bai da magani. Amma kafin matsala ya zo, jikinka ba haka yake ba. Akwai jarabawa daga Allah, amma akwai wanda mutum ma yake sama sababin matsalan da yake damun shi. Hello, am I communicating? In na communicating, a tafa min da Allah, kyauta ne za ku yi min tafi. A yi min tafi na musamman da Allah, ko in ajiye speaker ne da Allah. Now, meye ne aikin kidney din na gabaki ɗaya a cikin jiki? Ya ne mutum zai san ya fara samu matsala a wajen kidney? Wani zai ce ban so a gwada ni, saboda da an fara yi min gwada sai a ce ina da wani matsala da ban ma san da shi a cikin jikina ba. A ce malam za a yi maka gwaji, a ce kai yaro, Allah ya taimaka, ba matsala, ban da matsala, ai kar ka lura laluran nan. Shi ma karan kansa ya san yana da wani matsala. Da ka gwada jikinka zaka iya sani cewa okay, ina da wannan, bari in kiyaye wannan. Ina tos na lafiyan shi yake. Na biyu, ciwo da ya duka ko ruku'u zai yi a masallaci, sai ko limamin bai daga kai ba sai ya daga, ya duba ko ya daga ne bai daga ba, shi ma ya koma, saboda bayan nan yana fama da shi. Duk wanda yake da matsalan ciwon koda, fitsarin mutum ba zai dinga zo daidai wanda ya kamata ba. Sai ka ga mutum yana fitsari, fitsarin yana fito ne tit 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 tit. Are we together? So in mutum ya fara detecting wannan, in mutum ya yi fitsari, ya duba inda ya yi fitsari, sai ka ga abun yana kumfa, yana yawan kumfa. Kaga akwai kumfa daban, akwai kumfan da kai ma za ka ga wannan is beyond what I'm expecting. Are we together? So da ka ga kumfan nan ya fara yin nisa a cikin jiki, sai kai ma ka kiyaye, ka duba ya ne, miye ne matsala na. Kaga dole sai ka je inda za a duba ka a gane meye matsala. In mutum yana da kidney problem, sai ka ga wajen bacci ma, baccin sai ya kasa. Sai ka ga an daɗe, an daɗe, a ce wallahi ai ni bawan Allah ne, sai na daɗe bana yin bacci, sai na kai irin 12, kuma ƙarfe 4 zan tashi zan roƙi Allah. Ba wanda ya ce kar ka roƙi Allah, amma ana buƙata ka je ka kwanta da wuri. In zaka tashi, ka tashi wuraren ƙarfe 3, 3 da rabi ko ƙarfe 4. Amma baccin nan is part of abin da yake ba mutum lafiya cikin jiki. Hello? In mutum yana da wannan matsala, sai gan kafan shi yana kumbura. Da ka fara ganin alamun kafa yana kumbura, ana buƙata mutum ya gan likita ya gani meye ne matsalan shi. Are we together? So da mutum ya duba wannan abubuwa, sai gan abun nan abun da ya kamata mu duba ne. So a nan shine zan dakatawa. In akwai wanda yake da one or two tambaya, sai a yi introducing wannan product mu. Kuma akwai ma'auna wanda zai auna mutum, kuma we have herbs wanda ya zama magani na gargajiya ne, wanda kowane irin lalura ne yake cikin jikin mutum, mutum zai iya gane ya ga meye ne matsala in an duba mutum. So akwai wanda su ma saboda gwaji ɗin nan shine suke nan. So after the program za a yi masu gwaji. Kuma wanda yake da wani tambaya, kaga a cikin taro haka akwai wanda za a gani yana tambaya amma zai ji kunya ya faɗi cikin jama'a. Amma in akwai wanda yake da tambaya, bayan program ɗin nan mutum zai iya duba abun nan gabaki ɗaya. So what I've been saying in summary a da Turanci. Okay, sir. Akwai question?
Happy, are you know? Are you really want to show? If you're happy, are you know? Say KD. There is two network in Africa. There is two network in Africa. There is KD, there is KD, there is KD and others. Mu tafa ma kanmu. Sunana Muhammad Taufik. I serve in Gumi Local Government. I did my camp in Tsafe. Na yi campi a Tsafe. Na yi camp a Tsafe. Na gama camp din, daga wurin sai aka yi posting na zuwa the Gumi Local Government. So when I camp in Tsafe, they posted me to Gumi Local Government. That is where I serve. So I'm going to call someone, somebody that is special, that is in our midst, Mubarak what? Mubarak, Malam Mubarak, please kindly come down to the high table. So let's start, let's clap for him, let's clap for him, let's clap for him.
Sun fito ma abu guda biyu, health and wealth, ta bangaren lafiya, ta bangaren samun nasara. So they have already talked about the health, ai mana bayanai ta bangaren lafiya. So ya ne za mu samu nasara ta bangaren kamfanin nan? Don akwai nasara sosai ta bangaren kamfanin nan. People that cannot afford one square meal, wanda ba zai iya ci abinci, sa abinci, ci abinci da kanshi ba, ya zama wanda ina ciye da mutane ta bangaren kamfanin nan. Dan Allah mu tafa ma Kedi. We have a special way of clapping for Kedi. In na ce mu tafa mai Kedi, Kedi, ana ji? In na ce a tafa ma Kedi, Kedi. In na ce ku tafa ma kanku, myself. So let's clap our hand for Kedi. Yes. Let's clap our hand for ourselves. Myself. Yes. Thank you very much. Thank you very much. 'Yan Zamfara, you are very lucky to have Kedi Healthcare in Zamfara, because Kedi Healthcare have been in existence for since 2005. 2005 kamfanin nan ya zo Africa, and they have been changing lives. An canja rayuwa mutane kala-kala da yawa ta bangaren kamfanin. Kuma up to now, the company is still changing lives. So for Kedi to be in Zamfara, you people are very lucky. And how can you be a lucky one? Is to join the company. In aka ce an kawo kamfanin nan amma ba mu shigo ba ta bangare, kamar mun cutar da kanmu ne. Ya ne muka cutar da kanmu? How did we cheat on ourselves? There are some people that have been battling for challenges. Akwai waɗansu suna da cututtuka kala-kala, an yi, an yi, an yi, an buga, an buga, an buga, ba samu nasara ba. But as long Kedi is concerned, in ka shiga kamfanin nan za a samu nasara insha Allah, in ba wanda aka yi ma mutum asiri ba. Ka san ana yi ma mutum asiri, ko ba haka ba? Akwai wani cututtuka wanda za a yi, za a yi, za a ce kai, wannan ba solution na asibiti ba, ku je gida. Ko babu ne? There are some illness that the doctor will tell you that go home, is not about the hospital. Is there not that? So, but in absence of that, if it is health challenge, once you are in Kedi, your problem is solved. Ana ji na? Kuma akwai abubuwa wanda muna yi wrongly. Abun da baka sani ba, baka sani ba. What you don't know, you don't know. There are some things we are doing wrongly. One, za ka ga wadansu in suna so su sha ruwa, a take a tsaye ne za su doka ruwa suna sha gigigigigigigig. Indirectly, you are calling the attention of arthritis or rheumatism. Ana ganewa? If you are drinking water on standing, you are calling the attention of arthritis or rheumatism. In za ka sha ruwa, the best way to drink water, ka samu ruwan ka zauna kana sipping. Ba ce ma za ka zauna ga ko, no, sip it. Be sipping the water. And water should not be when you are thirsty. Ba sai kana jin sha'awan sha ruwa ba ne za ka sha ruwa. After 2 hours, let's be drinking water because it neutralize our system. Ana ganewa? Ruwa wanda ka sha shine zai zama kamar Neutralize your system. When e neutralize your system, za ka ga, za ka dan tusa, you go belch, za ka ce za ka je fisari. So all this toxin zai je ta ɓangare, zai fito ta ɓangare dan ka sha ruwa. So we should take note of this. That is one. Secondly again, za ka gan wadansu in matan sun ba su abinci, za su ce, "Kai, Hajiya Hauwa'u, ba gishiri a wannan abinci, diba mun gishiri." Sai a yafa gishiri. You now put salt on your food. Indirectly, you are eating poison. Ana ganewa? If they cook, once there is not enough of salt inside, please eat it like that. But if you are putting salt, raw salt on your food, you are eating poison. There is no two way about it. And the first speaker told us about food pyramid. Yes, it's very important. Ba sai ka samu kuɗi wanda ya yawa ba kafin za ka ci fruit. Ko naira 50, naira 100 zai yi ma amfani a jiki. Duk fruit wannan akwai amfani wanda yana yi. But the so-called fruit is chemical bastardized, because our food is planted with chemical, harvest with chemical, store with chemical. Where is the good food? That is the reason why you need some of our supplements. Ana ganewa? The nutrients that you are lacking from your food, abu wanda ba ka samu ta ɓangaren abinci, akwai product wanda in ka amfani da shi za a samu nasara. It will replenish it for you. So we should take note of this. I just say let me just throw little explanation in dan guntun bayanai ta ɓangare. An gane ko? That is secondly. The thirdly again, akwai wadansu in bai kai 12 na cikin dare ba, ba zai su je su yi kwanta ba. You are causing harm to your system. If you are sleeping 11, 12 o'clock, you are causing harm to your system. Because that time, okay. Because that time, your kidney need to be detoxifying, but your eyes is open. So if you are fond of that, ka canja. So now, ya za mu samu nasara ta ɓangaren kamfanin nan? Ta ɓangaren kamfanin nan ana samun nasara sosai. Muna da wanda sun je kasan waje, muna da wanda sun je Hajj, muna da wanda sun samu mota, muna da wanda sun ci Villa Award. How can you be part of them? It's very easy. To become part of this company, you just need a token amount. Kana buƙata ƙaramin kuɗi, kai ma ka join kamfanin. Kuma kamfanin bai baka target ba, amma kai ne ka san abun da kana so ma kanka. So what you need is just token amount, which is just 5,500. Akwai wanda ba zai iya aje 5,500 a nan, a ce ka zo ka join company wanda zai canja ma rayuwa, zai baka mota, za ka ci, za ka je kasan waje, za ka taba rayuwar mutane, za ka samu Villa Award, za ka samu insurance, za ka samu HMO. Let me see your hand up if you cannot afford 5,500 to partner with this company. If you know you cannot afford 5,500 to partner with this company, let me see your hand up. In ka san ba za ka iya aje 5,500 ka zama oga kanka, ka canja ma kanka rayuwa, ka canja ma yaronka rayuwa, ka canja ma mutane wanda suna kusa da kai rayuwa, bari in ga hannunka a sama. Is there anybody that cannot afford 5,500? Bai zo ba, ko ba haka ba? Yes, because this company has been changing lives, and we As a Zamfara, ya kamata mu ma mu jona da su, mu ma mu canja rayuwarmu. Kar mu sa duk rayuwarmu a kan gwamnati. Wata sun aiki ma gwamnati for 35 years, 40 years, common single room daki ba su da shi. Is it not wasted effort? It's a wasted effort. But this company say, "Come and partner with me with just 5,500. I'm going to give you a lot of things. I'm going to take you out of the country. You get a car, you travel, you touch people's life." And we are saying it's expensive or is a bigger amount. No, it's a token amount that people have been using to rewrite the background of their family. So who want to be the part of the company? Can he raise up his hand so that we can celebrate him or her? If you know you have your 5,500 to join the company, raise up your hand so that we can celebrate you. Yes. Mu tafa masu, mu tafa masu, mu tafa masu. These are people that want to take the bold step to change their life, to touch people's life, to help others, because it's a humanity service. As you are touching life, company will be rewarding you. Kana taba rayuwar mutane, kamfanin za su diga baka, akwai percentage wanda za su diga baka. So people that want to join, can you raise up? Can you stand up? Can you stand up? Can you stand up? Ke tafiya su ma su zo su jona kamfanin su canja ma mutane rayuwa. So is the upline now, shine ina gaba. Daga wurin kamfani wai i nema mutum uku wanda zai jona shi. Three people should come. Stay here, stay here. One person. Daga wurin zai giya masu abun da shi ya yi ya je mataki na uku. So abun da ya yi, ya siya product worth of 126. Okay, product na worth of 126 ne na siya, na je na wata na uku. Kai ma ka yi haka, kai ma ka yi haka, kai ma ka yi haka. Daga wurin shi zai je star 4. Okay. Daga wurin zai je star 4. Ya je star 4, mene kamfanin za su diga biya shi? Kamfanin zai biya shi 25%. A tafa ma kamfani. Zai ansa kashi 25 ta wannan, ta bangare wannan, ta bangare wannan. A wancan wata za a iya ansa 60,000 don ya gayyace wannan, ya gayyace wannan, ya gayyace wannan. Ya yi ko bai yi ba? So lokacin da ya gayyace wannan, ya yi star 3, wannan ma ya yi star 3, wannan ma ya yi star 3. Zai encourage duk wannan ma ce, "Kai Malam Hussaini, ga abin da na yi na kai star 3, kai ma ka je ka tabo mutane kamar mutane uku, su ma su zo su joina ka." Ka gane? In shi ma ya nema mutane uku sun joina shi, shi ma, in suka yi star 3, star 3, shi zai je star 4. Kai ma haka, star 4, wannan star 4, wannan zai je star 5. An ga yadda abun ya kasance. So daga wurin wannan percentage nashi zai zuwa 20, 30, 30%. From 25 zai je 30%. You will be paid. Za a biya wannan 25%, za a biya wannan 25%, za a biya wannan 25%. Is it okay or not?
It's okay.
Hajiya, ku zo, ku je ku zo na. Is it okay or not? That is abun da muna yi kenan. Very simple. Muna taba rayuwa mutane, kuma kana taba rayuwarsu, kudi na shigo ma ta bangare. So now, is it transfer you are doing?
Are you doing transfer or you are giving us cash to be part of the, eh? Sai dai transfer. So,
To saboda akwai yadda a cikin wannan kamfani har na kai mataki na star 3 insha Allah. To a hankali a hankali har yake nuna man da cewa ya Zamfara take akan wannan. Akwai wata suna da za a sai ce yi ƙoƙari in je ta gari sanari, ina tunanin kila ba a rasa wanda ke wannan. Na kuma yi ƙoƙari na je gurin nan, na ga yadda abubuwan suke, sai nake kira shi nake ce mai na je wurin nan kuma gaskiya very interested. To da haka na gano amfanin abun, har kuma Allah saran da zai zo nan garin, zuwan shi na fari ya zo man da wasu magunguna for test. Akwai su nan ciki insha Allah. Akwai wani Lipton da ake sayarwa a cikin wannan kamfani, ya zo man da shi. Kai har yanzu ni na saya ta magani insha Allah sau uku a cikin wannan kamfani, da yake akwai wani branch da ke suke da shi nan cikin Tudun Wada. Kuma da an ka bani wannan maganin, ba wai in sha ni kaɗai ba, in gwada ma mutane na cikin gari, na kuma rarraba mutane. Akwai wanda suke dawo man da cewa dan Allah in ƙara musu, na ce a'a, dama ina zai su in kama ku ne, in na ba wannan ya gwada gani yayi, to shi ma wannan zan bashi ya gwada gani in yayi. To kuma alhamdulillahi, wallahi wannan magani nasu domin Allah, duk abin da za ka yi, kai dan Allah, ka bari dan Allah. Wallahi na gwada shi ya kai sau uku, kuma wallahi na ji daɗi. Sannan hanya ta samun kuɗi, wallahi ana samun kuɗi, sai dai ƙila mu Hausawa ga yadda an kai bayani nan, wani in ya fahimta, wani ba zai fahimta ba. Don ni lokacin da an ka fara wannan abun, wallahi ban fahimta ba. Sai da akwai inda nake zuwa, wata tana mun practical can shagonta, kuma tana nan gurin yanzu haka ta zo don na ganta. Da take ta practical, take ta practical, har na gano yadda abubuwan suke. Ana cewa ana sa kuɗi, kuɗin da ake buƙatar ka sa 5,500 su kaɗai ne. Ba wai ana buƙatar ka zo ka sai ka zuba wasu kuɗin ka ba ne kana tunanin wasu su hito, a'a, ba haka ba ne. Dan Allah ina son mutum uku su hito nan wurin. Mutum uku zan ba da misali da su. Mutum uku. Yawwa, yanzu nan mutum uku ne sun ka hito. Ni yanzu na yi rijista da kamfani, an ka ce to ana son mutum a matsayin 5,500 ne rijista, ana son in kira mutane a ƙarƙashina. Ƙila wanga ɗan ɗana ne, wannan na sai a ce mace ce, matata ce, wannan babana ne. Ni ga ni nan wurin, na zo na rijista, na sa suna wannan, na sa suna wannan, na sa suna wannan. Abinda ake buƙata, su waɗannan magunguna, tabbas abu ne a cikin wannan kamfani, da kuɗi da lafiya. In ka sai magani za ka samu kuɗi kuma za ka samu lafiya. To da ta za ka samu kuɗi idan ka sai magani? Na ma wannan rijista a ƙarƙashi na, na ma wannan rijista a ƙarƙashi na, shi ma wannan a ƙarƙashi na ne mai rijista. Kila na je star 1 ko star, let's say a ce ina star 3, wannan yana star 2, wannan yana star 2, wannan yana star 2. To kila wannan magani da ake sayawa 10,000, kila na da wata matsala, sai je sai magani. In kai registration, akwai wani ID card da za a baka, wannan number da ita za ka riƙa sayan magani. Ya je ya sai magani da wannan number. Kana sayan magani, akwai wani percentage da zai shiga ga ainihin account ɗinka wanda an kai maka rijista da shi. Shi kuma duk kuɗin da sun ka shigo gare shi, ni da an ka ni mai ƙarƙashi na, sai kuɗin sun zo ƙarƙashi, sai sun zo ga account ɗina. Waɗanda shi kuma waɗanda ƙwara uku ɗin, akwai mutanen da ƙila wannan ya ce shi ma na so ya shiga. To in zai mai rijista, ni mai, shi kuma sai ya yi ma wani a ƙarƙashin shi. Shi kuma wancan da ya sa ƙarƙashin shi duk ya sayayya, shi ma wannan zai samu, kuma ni ma zan samu. In yanzu a ce nan wannan waɗannan dukan munan wuraren ƙarƙashin wannan sun kai rijista, ni kuma ni ne mai rijista ƙarƙashi na, nan duk wanda ya yi sayayya sai wanga ƙaru da shi, ni kuma duk na ƙaru. To ta haka ƙarshen ta a wata ni ban saye ba, amma a'a, ni dai ne ni invite ɗin mutane, ana son dama ka riƙa kawo mutane. To wanga da ni kawo, duk kuɗin da ya samu sai na same su, sai na ma na shi.
A lokacin da zai kai star 4, don bai cin man, don ni mai rijista, ni lokacin zan ce star 5. Wanga na star 4, wanga na star 4, wanga na star 4. Da su yi ƙoƙari za su ƙara boosting ɗina su tura ni gaba, ni sai in kai star 5. Mun fahimta? Da haka, da haka, ga wata za ka kana ansa kila yanayin kwastomomi da sun ka je sun ka sai magani, kila don akwai abin auna, an auna kila kana da wata matsala, to kuɗin magani an ce kila 20,000 suke. To a duk lokacin da ka sai magani na 20,000, akwai wani percentage da zai zo ga account ɗinka. In ya zo ga account ɗinka kuma ni ma zai wuto ga account ɗina, ni da ni maka rijista ga shi. Ba magana ka je ka riƙa talla bace bakin titi ko menene menene, a'a, abin da ake buƙata ka faɗa ma wancan, wancan ya faɗa ma wancan, wancan ya faɗa ma wancan. Abu guda ake buƙata yanzu, ka yi rijista. In ka yi rijista, ka zama member. In ana sai da magani na 20,000 a kamfani, to kai tun da kana member na kamfani ba a sai maka hakan, akwai abin da ake cire maka. Amma in wani ya zo ba a sai mai da shi hakan. To kila yanzu na ji wannan ba ta da lafiya, na ce mata wallahi akwai wani kamfani wanda maganin na wallahi garanti ne insha Allah, don komai sai Allah ya yarda. Ta ce nawa yake? Gaskiya shi 20,000 yake, amma ba ta da rajista da kamfani. In na tura ta wurin lissa a cikin shagon ne, in ce ta je ta sayi. In ta je ta ba da 20,000, kila ana sai da shi 17 a matsayin kai ɗan kamfani. Wannan 3,000 ta zama riba tawa don ni na tura shi. Sannan yana sayayya, ina iya amfani da nomba ta in sa ni na sai magani. Tunda shi bai da rijista, ni da da rijista zan iya sa nomba ta, riba ta zo ma. Nan wurin mutane da dama sun san ni, ni ɗan nan ne. Akwai waɗanda ni gayyato dalilin wannan abu mai albarka, ƙaruwanmu ne. Wasu ƙila su yi tunanin ƙila ma ina ma ƙila nake sa.
Okay. All right. Simply the best, Kedi Healthcare. Kedi is the best business opportunity. Na gaida su babanmu, mamanmu akan high seat. Salamu alaikum. Kuma na gaida the audience in the house. You are highly welcome to this premises. It's a life-changing opportunity. And before I continue, my own golden name is Musa Abdul Latif Alanamu. Ẹ pàtẹ́wọ́ fún mi lákàn. Ni ɗan Kwara State ne, amma na tsaya a Kazaure, a wajen na ji Hausa na da nake faɗa. So na ji wannan company lokacin da nake neman shi. Ni da nake gaban ku, na taɓa wasa da wannan company wajen shekara 6. Ana kira ni, an ce wai zo yi wannan sana'a, na ce ni ba zan yi ba. Na ce gaskiya wanda suke sai da magunguna ne, wanda suke tafiya ko ina, so ni ba zan yi ba. So suna kira na, ni ban amsa su ba. Amma ya kai wani lokaci rayuwa ya canja kwata-kwata. Ina da mata da yara guda uku. In na fita na je sana'ar da nake yi, in na dawo in shiga cikin gida da 200 naira ko 500 naira. 200 naira ko 500 naira da nake shiga da shi, shine zan ba matana. Sai matana ya je yana neman gwangwanin semo, gwangwanin shinkafa, ya dafa mana. Yana kai wajen ƙarfe 10 kafin mu ci abincin dare. Haka nake rayuwa lokacin. Duk 2019, 2018 and 19, haka nake rayuwa. Rayuwa ba daɗi. So suka zo wajena kuma, mutumin nan ka jarabawa wannan sana'a. Na ce kai, to sai an jarabawa. 2019 February 26, ba zan taɓa manta ba, shi ne aka kawo shi kuma.
Sai na ce wai to sayan jarabawa. Na sai shi na fara. Wata na farko aka bani 5,000. Na ce kai, wannan kuɗi ne. Na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai. 5,000, na ji daɗi. Wata da ya bi shi aka bani 19,000. Sorry, I don't hear Hausa somewhat like that.
19,000.
19,000 aka bani kuma. A'a, abin nan yana girma fa. Eh, to wata da ya bi shi sai ya zama 35,000 naira. A'a, wata ya bi shi ya zama 50,000 naira. Haka 100, 150, 200. Na ce nema, aha, rayuwa ya canja kenan. Haka ne rayuwa na ya canja. Yanzu nema ina magana ko ina bin mutane 1 million, sai ce to ka bani wata 2 zan biya ka a cikin wannan sana'a. Ku tafa wa kamfanin nan. Duk abin da nake fara yanzu gaskiya yana bani daɗi, amma abin da yake bani daɗi sosai shine zan iya cewa ga mutum 20 rayuwansu ya canja. Su ma sun zama wanda yake karba 100,000, 150,000, 200,000 kowane wata, suna jin daɗin rayuwarsu.
So, ina daga ciki.
Thank you very much. Applause to this man. Applause. Malam Abdulrahman, na same shi ne wani rana. Na gaya mai wai to zo ka shiga wannan sana'a. Yanzu wannan Malam Abdulrahman from 200,000 upward aka yake karba kowane wata. So abin da yake bani daɗi kenan. Rayuwa na ya canja kuma rayuwar mutane suna canja daga wajena. Don one day, yes, da na ce wai zo ka shiga, su ma suka shiga, rayuwarsu ya canja. Wannan sana'a is an opportunity. Kan mu yi wasa da shi. Ina roke ku ne kan mu yi wasa da shi. Ba aiki ba ne, sana'a ne wanda ko baka da karfin aiki kuma sai ka yi jin daɗin rayuwarka. Ina son mu faɗa mana wani abu. In muna da shago ko muna aikin gwamnati, government worker, in ban mun da karfin aikin kuma, kudi zai daina ko ba zai daina ba? Kudi zai daina, amma bukatar zai daina? Bukatar ba zai daina ba. Dole sai ka ci abinci, dole sai ka sa riga, dole sai ka yi bukata. So aikin da kake yi in yana neman dole kana ciki kafin ka samu kuɗi, ba aiki ba ne. Kana jina? Aikin da yake cewa dole sai ka yi shi kafin ka samu kuɗi ba aiki ba ne. Don lokacin da babu karfin yi kuma kuɗi ya daina, kuma ga shi bukata bai daina ba. Amma wannan sana'a in ka fara shi kadan kadan sai ka gani kana yin girma, kana girma, kana girma. In ka ke wani matsayi ko baka yi komai ba, har wata ya kare, sai ka ganin miliyon yana shiga cikin account ɗinka. Sana'an kenan. A tafa ma wannan sana'an da Allah. Abin da nake so a cikin wannan sana'a kuma shine shi ba ruwan shi ko ka yi karatun boko ko baka yi ba, ba ruwan shi. A ni ban je makaranta ba ne, a ba zan iya zama babban mutum ba, ba ruwan shi. A ni karamin yaro ne, ba zan iya samu nasara ba, ba ruwan shi. A ni na zama tsohuwa, tsoho ne ni, ba zan samu karfin yi ba kuma, ba ruwan shi. In ka san abin da kake yi a cikin sana'a nan, sai ka gani kana samun nasara. Last week ina gidan sarkin Ilorin.
Mutanen sarki, su emir, su chiefs, da na yi masu magana, dukkansu suka yi rajista. A cikinsu wanda ya kai ni can gidan sarkin, baban wajen 85 years, tsoho ne shi. Na wannan matan, ku tafa wa wannan matan, Alhaja Hafsat. Alhaja Hafsat ɗin nan da ya zo na, yana aikin dinki ne, mai dinki ne, tailor. Da na same ta, na gaya mata wannan aiki za ki iya haɗa tare da aikin da kike yi, sai ya shiga. So alhajan nan yanzu shi ma 100,000, 200,000 ba wahalar shi ba kuma kowane wata. Ita ta sami wannan tsohon cikin mota, ya ce wai, "Ah, ina za ka?" Ya ce shi ma yana tafiya ne. To sai ya biya kuɗin motan baban. Da ya biya kuɗin motan baban, sai baban kafin ya sauka ya ce, "Ina son baka wani sana'a ne wanda yana canja rayuwa." Baban ya karɓa. Baban 80, 85 years upward ne ba, baba tsoho ne. Da baban ya karɓa cikin motan, wannan matan bai san irin baban da ya ba information ba. Da haka na cewa wannan business opportunity ne, ba inda kake da ba za ka iya yin wannan sana'a ba. Ko kana tafiya a kan titi ne, sana'an yana wajen. Ko kana cikin wajen taruwa ne, sana'anka yana wajen. Ko ina kake, akwai sana'anka a wajen in kana cikin wannan sana'a. Sai ba baban, baban yanzu ya yi rajista. Baban ko ficika bai sa a cikin sana'an nan ba, ko ficika bai sa a cikin sana'an ba. Me na yi nufi? Kun san an ce wai ana yin registration 5,500 ko? Ko ba haka ba? Amma baban nan ya kai mu wajen wani ne, muka yi wa mutumin jarabawa me yake damun shi a jiki. Bayan mun gama, mun yi recommending products, mutumin ya siya product. Riban da baban ya samu a kan product din shine baban ya yi rajista. Bayan ya yi rajista, baban ya riƙe kuma sauran canjin ya kai gida. Bayan wata, kamfanin ya biya shi. Baban yana ta jin daɗi, a shi tsoho kuma ya shi ya samu hanya kuma kuɗi yana shiga. Don haka ya kai mu gidan sarki. Mutanen da suke ƙarƙashin baban yanzu suna wajen 20. Yanzu baban yana ɗaukan matsayi. Yanzu sai ku gan baban yana karɓan 100,000, 200,000, 500,000 kowane wata. So ba aikin wahala ba ne, aikin information ne. Just open your mouth and talk, that is all. Bude bakinka ka gaya wa wani, shikenan. Bayan ka buɗe bakinka ka gaya wa wani, ya fahimta, shikenan. Wahalan da yake cikin sana'an shine gashi ba na so, ba wahala ciki. In na baka information na ce wai wannan sana'an zai canja rayuwanka, kuma ka ce baka so, sai in barka in wuce wajen wani in ba wani, shikenan. Abin da yake ciki kenan. Ni ma an zo wajena 2013, na ce ba na so. 2014 ba na so. 2017, 18, 19 ba na so. Not until 2019 February 26, ba zan taɓa manta ba, sai na ce to ku kawo in gani. So lokacin mutum bai isa ba ne kenan ya samu nasara. In bai anshe ba, sai ka wuce naka. So haka ne sana'a yake. So babban sana'a ne, da Allah kar ku yi wasa da shi. Kuma muna so mu kawo company ɗin nan Zamfara. Ku tafa wannan company don Allah. Amma kafin mu kawo wannan company ɗin nan Zamfara, sai mun gan kuma kun Sama kaɗan, daga shi kaɗan. Kedi. That is good. That is good. Ku sa ya nuna wannan jakan da Allah, ku sa ya nuna. Ana so company ya san mutanen da suka shiga yau. Congratulations.